Secrétaire général akan maganar da yi ita ce, wato wannan kokowa ce wanda ba tamu ba, ko in ce ta kwamitin mu. Biyo bayan juyin mulkin da aka yi na ƙasanmu, muka samu shugabannin da suka zo saboda mu talakawa da cewa CNSP. CNSP sun zo ne saboda magance ma talakawa duk wani abu da ke ce musu tuwa ƙwarya. Muka ga cewa mun samu yau shugabanni namu wanda suka ce sun zo ne don magance ma talaka duk wani abu da zai ce musu tuwa ƙwarya. Al'ummar Nijar sun jima suna wahala game da maganar sadarwa, yau shekaru sun kai na tuwo. Talakan Nijar talaka ne mai haƙuri, mai juriya. Yau damar da muka samu ita ce shugabanni muka samu namu da kanmu wanda suka ce mana wanga juyin mulkin mun yi shi ne saboda ku, magance muku duk wasu matsalolinku. Wato Monsieur le DG, da muka zama na muka lissafi, muka cewa menene mu talakawa ya kamata ne, tunda mun samu shugabanni namu, muka ɗauka cewa dama ce muka samu kuma za mu yi umarni da ita. Ɗaya daga cikin abin da muka ɗauko shine muka kalli maganar sadarwa, inda sadarwa a ƙasar mu ta Nijar ta yi tashin gwabron zabo, ta yi ƙarfin talaka. Inda muka bincika a sauran ƙasashe, wanda ya ce ma ne mu duka ma'aikata ne, muna shiga duniya ko ina, muna aiki da intanet, muna ganin abubuwan da ke faruwa. Ɗaya daga cikin abun da talakawa ya musu ciwo, ya musu katutu, ya sa musu a rai shine wato kamfani kamar kamfanin Orange wanda kake jagoranta a matsayin ka DG, darakta na ƙasa gaba ɗaya, da kuma kamfani na Airtel da Moov, inda za su samu matsalar network, réseau, kaga suna turo ma talakawa wanda ba su yi ƙarfin dala 40 ba ga ini. Kamfani na turo musu saƙo da cewa ku yi haƙuri, réseau ya lalace. Wannan magana daga nan ta tsaya. Wato talakawa mun kasa ganewa. Mu kuɗin mu muka sa, aka ba mu data, aka ba mu appel, aka ba mu duk wani service da ya danganci wannan kamfanin naku. Ba haƙuri muka ba ku ba, ku ba mu mega ko appel ko kuma wani service. A'a, tsakaninmu da ku da kamfaninku, convention commerciale, c'est une convention commerciale, yarjejeniya ce ta kasuwanci, ba yarjejeniya ba ce ta dangantaka ko ta addini ko ta zamantakewa. Da haka talakawa suka ce to ya za a zo su in ba su da mega ko mutuwa za su yi, kamfanin Airtel ko Moov ga ko Orange taku ba ta ɗauko mega guda ba ta ba talaka. To don me idan aka samu perturbation, kamfani zai tura saƙon ku yi haƙuri? Wato abin talakawa suka ce suke so shine idan awa guda muka rasa, muka rasa awa guda, to ba haƙuri kamfani ya kamata ya ba mu ba. Kamfani sai ya duba wannan awan da aka rasa, Monsieur le DG, ya maido ma talakawa shi. Saboda babu ganewa cewa babu réseau, kuma megan da talaka ya activé sun tafi ga iska. To shin na'urori sun lalace? A faɗa mana wane ne ya ci wannan megan? Babban matsala ita ce ba da haƙurin da ake a yi haƙuri muna cikin gyara, perturbation. Ba haƙuri ba ne tsakaninmu da kamfaninnika, magana ce ta kasuwanci. Tunda talaka bai zuwa yi tsaye nan gurin bakin ƙofar Orange ya zo wurin ka Monsieur le DG ya ce ma a DG ina buƙata a bani mega giga guda. Baka ba shi ba, saboda kai ma aiki kake. Kuma magana ce ta kasuwanci. Da haka ko da kura ya taka, talaka ba ya zo ba ya ce ku yi haƙuri ku bani mega, a'a, sai dai ya je ya kashe kanshi, ya yi wahala, ya samu kuɗin shi ya sa. Kenan biyo bayan wannan aikin bai kamata ba a zo a ba talaka haƙuri a ce mishi ka yi haƙuri mun samu matsala. To mun ji an samu matsala. Shin idan aka gyara, don mi ba a maido ma talakawa wannan lokutan da suka rasa ba? Ɗaya kenan. Wannan babban abin da ke ci ma talaka tuwo a ƙwarya shi ne, Monsieur le DG. Na biyu, wato ka ce kamfaninnika muka duba namu na gida ne da sauransu. To na gida shi ya kamata ya tausaya ma na gida. Abin da muka yi tunani kenan, muna cikin wani lokaci wanda wato hukumomin mu sun zo don magance mana da daidaice mana duk wani abu da zai zo ya dawo game da talaka.